9 ga watan Oktoba shekarar 2023, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabiru Yusuf ta yi rabon tallafin kayan abinci karo na biyu sakamakon tsadar rayuwa da wahalhalu da talakawa suke tsinci kansu a ciki tun bayan janye tallafin man fetur a Najeriya. Kayan abinci sun haɗa da shinkafa da masara. A yayin taron ƙaddamar da tallafin a ƙananan hukumomi 44 a Kano, a babban ɗakin taro na Coronation da ke fadar gwamnatin Kano, gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya ce wannan somin taɓi ne domin suna sa ran tallafin sai ya taɓa kowa da kowa, har da almajirai da ke tsangayu da sauransu.
Hatta marasa lafiya waɗanda suke kwanci a wasu manya-manyan asibiti, su ma za mu je mu ba su waɗannan kaya domin mu rage musu wannan wahala. Hatta almajirai wanda suke zagaye gari, suna nan a wurare daban-daban, wanda da kanmu za mu je da motocinmu mu tsaya, jami'an tsaro su tsare guri, mu sauko mu dinga ba su buhu-buhu don su ma su je su amfana. Haka gajiyayyu masu buƙata na musamman wanda suke da ƙungiyoyinsu, su kuma a ƙananan hukumomi 44 za mu shiga mu ba su wannan gudunmawa. Haka akwai mata waɗanda mazajensu suka rasu, waɗanda suke da 'ya'ya ƙanana, wanda kuma iyalai ne na jami'an tsaro. Jami'an tsaro wanda suke ba mu haɗin kai, suke ba da goyon baya domin a tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali da kare dukiyoyi, kamata su ma mu saka su a cikin wannan tallafi.
Taron dai ya samu halartar manya-manyan kusoshin gwamnati gami da sarakuna, iyayen ƙasa da sauran al'ummar gari. Da yake jawabin godiya, mai martaba Sarkin Ƙaraye Muhammad Abubakar na biyu ya bayyana jin daɗinsa, inda ya kira gwamna Abba Kabir da mai tausayin talakawa. Bayan tashi daga ɗakin taro na Coronation da ke cikin fadar gwamnatin Kano, Abba Kabir Yusuf ya garzaya inda aka ajiye dalar shinkafa da masarar domin ƙaddamar da bayar da kayan abincin ga shugabannin ƙananan hukumomi. To wannan kenan. Fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Mun gode.